Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke ziyarar aiki na kwanaki 2 a jihar Katsina. Tuni dai ƙungiyar gwamnonin Arewa maso gabashin Najeriya ta ce lokaci yayi da shugaban ƙasar zai canja salon yaƙi da 'yan ta'adda wanda suke addabar Arewa maso gabashin Najeriya.
Domin ai muna ganin idan da ba sa yin wani abu, a ce an kashe kacallawa ne, an kashe wani, an kashe wancan, ai da ba kashe su ba. Amma tunda muna magana irin aikin su kenan da suka karɓa suka rantse da cewar za su kare dukiyoyi da ƙasa da kuma al'umman ƙasa, to dole ne mu sa ran za su yi fiye da haka, ko kuma za su ci gaba da ƙoƙari har sai Allah ya ba su nasara.
Gwamnatin Kano ta mayarwa da tsohon sakataren gwamnatin Kano Baffa Bichi zazzafan martani bayan zargin wadaƙa da almundahana da ya ce gwamnatin Abba na yi cikin lalitar talakan da ake mulka.
Duk nazarin da muka yi, babu gwamnatin da aka taɓa yi mai badakala da almundahana da wawakin dukiyar al'umma kamar gwamnatin APC ta shekara 8 a jihar Kano. Ba a taɓa yin ta ba, domin an yi watanda da dukiyar mutane, kuma an kwakwashi dukiyar mutane, kuma an yi amfani da dukiyar mutanen nan ba ta inda ta dace ba, ta son zuciya.
Jam'iyyar APC a jihar Kano ta dakatar da shugabanta na yankin karamar hukumar Kura bisa cin amanar jam'iyyar da ke yi. Ko me yayi zafi?
An dakatar da shi tsawon watanni 6 bisa dalilai na rashin da'a, wadda cikin ikon Allah a nan gaba shugabancin jam'iyya na jiha zai fayyace matsaloli da kuma irin wannan rashin da'a da shi wannan shugaban karamar hukuma ya nuna.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja, shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. A yayin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke ziyartar jihar Katsina domin buɗe wasu ayyuka da gwamnan jihar ya yi, yanzu haka dai ƙungiyar gwamnonin Arewa maso gabashin Najeriya ta kammala taronta na 11 da ta gudanar a Damaturu da ke babban birnin jihar Yobe. A ranar Alhamis ɗin ne dai gwamnonin suka gudanar da taron kan matsalolin da yankin ke fama da su da suka haɗar da na tsaro da kuma tattalin arziki. Taron na zuwa ne a yayin da yankin ke fama da sabbin hare-hare daga mayaƙan Boko Haram da na ISWAP. Masana da kuma al'ummar yankin na cewa dama ce gwamnonin suka samu domin tattauna yadda za a shawo kan matsalar tsaro da ke addabar yankin. Ƙungiyar gwamnonin yankin ta jaddada ƙudurin aiki tare da magance matsalolin da ke addabar su. Cikin sanarwar bayan taro da ƙungiyar ta fitar, ta bayyana wasu daga cikin abubuwan da aka cimma yayin wancan zama. Ciki akwai haɗa kai don tallafawa gwamnatin tarayya ta kowane fanni domin magance matsalar tsaro da ke addabar yankin. Sai kuma kira ga rundunar sojin Najeriya da sauran hukumomin tsaro da shugabannin al'ummomi domin sake shirin tunkarar matsalar tsaro musamman a yankin. Sai kuma gwamnonin sun ce matsalar tsaro na buƙatar gano abubuwan da ke haddasa shi domin magance ta, ba lallai sai da ƙarfin soji kaɗai ba. Gwamnonin sun ce ana buƙatar ɓullo da matakan samarwa matasa hanyoyin dogaro da kai da ilimin sana'o'i domin rage talauci. Haka kuma ƙungiyar ta ce matsalar titunan yankin ta taimaka wajen taɓarɓarewar tsaro a yankin, inda ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya magance matsalar, musamman ayyukan tituna da tuni aka bayar da aikinsu amma kuma ba a gudanar da su ba. Gwamnonin sun kuma amince da samar da hanyoyin zuba hannun jari a yankin, musamman ta fannin noma, don magance matsalar ƙarancin abinci a ƙasar. Sannan kuma gwamnonin sun amince da yin aiki tare da hukumar kula da almajirai da yara da ba sa zuwa makaranta don taimakawa wajen sanya almajirai da sauran yara a makarantun zamani da samar musu da sana'o'in dogaro da kai. Sai dai kuma Malam Hassan Sardauna, mai fashin baki kan harkokin tsaro, a shirinmu da ya gabata ya bayyana hanyoyin da ya kamata gwamnatin tarayya ta bi domin kawo gyara ta fannin tsaron. Cikin ci gaba da jawabansa ya ce a yanzu dai a iya cewar gwamnatin ta tashi tsaye domin tabbatar da an samar wa yankin arewacin Najeriya tsaro wanda zai kawo sauƙi gare su.
To maganar da muke faɗi shine ba za mu iya cewa jami'an tsaro ba su yi ƙoƙari ba, amma kuma ba za mu ce ba sun ƙasa a gwiwa ba, domin ai muna ganin idan da ba sa yin wani abu, a ce an kashe kacallawa ne, an kashe wani, an kashe wancan, ai da ba kashe su ba.
Amma tunda muna magana irin aikinsu kenan da suka karɓa suka rantse da cewar za su kare dukiyoyi da ƙasa da kuma al'umman ƙasa, to dole ne mu sa ran za su yi fiye da haka ko kuma za su ci gaba da ƙoƙari har sai Allah ya ba su nasara. Amma maganan ko a ce mutum baya ƙoƙari, mutum wani wasu cikin waɗannan jami'an tsaron wasu sun fi wata 5, wasu shekara 1 ba su ga iyalansu ba. Ai suna da jini, ai suna da iyalai, wasu suna da 'ya'ya, wasu ma har su jikoki gare su. Ba su ba labarin sai dai kila a waya idan Allah ya kaddara za a yi wayan, wasu kuma daga nan kila ma ba sa iya komawa, sai mu ce ba sa yin ƙoƙari. Wannan ba daidai ba ne, wannan ma ba tunani ba ne. Amma dole gwamnati ta yi kaman tana yi domin ta tabbatar da cewar irin ta yi nasara akan wannan barnan na 'yan daban nan da shauransu. Ba kuma haka kawai za a yi nasarar nan ba, sai an yi amfani da bayanan sirri da kuma irin ƙara ɗaukan ma'aikata, domin iya gaskiyar magana shine ana fama da ƙarancin jami'an tsaro da makamantansu. Wannan shine gaskiyar magana.
So batu na wato tabbatar da wannan sulhun da ake samu da miƙa wuyan nan, a matsayin ka na mai shari'a, akan wani hanya za a bi domin a ga cewa hakan ya ci gaba da faruwa domin al'umma su ci gaba da zama lafiya, musamman irin jihar Kaduna da muka ji wani ɓangare suna irin yankin Birnin Gwari da ba a bi da ba a noma, a ga yadda suka fito har suna wato yabawa da kuma wato murnan sulhun da suka samu? Wani hanya kake ganin za a bi sauran wurare a ce sun bi irin wannan sahun, kuma ƙila zaman lafiyar da aka san waɗannan yankunan da shi ya ƙara dawowa?
To lallai hakikatan su mutanen Birnin Gwari mutane ne cikin Najeriya a jihar Kaduna wanda kuma an san su. A duk abin da ka gani aka yi, to ko ba a taɓa yi ba sai a da gwaji, wato in ba dan gwaji ba da gwanaye sun ƙare. Bi ma'ana shine sai a tambaye su wani hanya aka bi aka yi wannan sulhun, domin ganin inda ya kamata ba a yi sulhun ba a yi sulhu. Domin ma'ana ai na saurari mai girma gwamnan jihar Kaduna yana faɗin cewar shi ba shi ya ƙirƙiro sulhun nan ba, su mutanen yankin ne suka yi abin, har sarakuna da manya suka shigo, suka zo suka riske shi, suka iske shi, suka yi mai bayanin cewar za a yi sulhu. Ya ce a'a, kada a yi sulhu irin waɗanda suka sha gani a baya a wasu jihohi da wasu kafafe wanda ake samun matsala. Sai suka ce a'a, su sun yi maganganu da waɗannan mutanen, kila hilanen nan da suke kai musu hari.
Malam Hassan Sardauna kenan, masanin tsaro a Najeriya. Idan muka dawo siyasar Kano, an san yadda kwanakin baya tsohon sakataren gwamnatin Kanan Abdullahi Baffa Bichi ya zargi gwamnatin Abba Kabir Yusuf da hamdama da babakere, baya ga almundahanar da ya ce yana zargin sun zarta yadda a baya suke zargin gwamnatin Ganduje ta yi. Baffa Bichi da a baya shine sakataren gwamnatin Kano ya taka rawar gani wajen gwamnatin ta samu nasara a lokacin da ake tsaka da shari'ar gwamna. Ya ce abin da ya gani a gwamnatin Abba kare ma ba zai ci ba kan hanyoyin da suke bi wajen karkatar da kuɗaɗen talaka. Sai dai kuma gwamnatin Kanan ta mayar da martani ga Baffa Bicin, inda kwamishinan yaɗa labarai Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya ya ce irin laifukan da Baffa Bichi ya tafka shine dalilin da ya sanya gwamnatin ta kore shi daga mukaminsa. Inda ya ce a maimakon ya dinga wannan soki burutsu, kamata ya nemi lafiyarsa, amma dai zakara garin tone-tone zai tono wukar yanka kansa a siyasance.
Amma ka zo kana babba da kai, ka riƙe mukami irin na sakataren gwamnati, a dinga amfani da kai kana ihu, ka zama kamar ɗan jagaliya na siyasa. Wannan abin takaici ne da muke gani a jihar Kano yake faruwa, kuma ba abin da zai haifar mana da ɗa mai ido ba ne. Wallahi a matsayina na wanda nake a civil society, duk nazarin da muka yi, babu gwamnatin da aka taɓa yi mai badakala da almundahana da wawakin dukiyar al'umma kamar gwamnatin APC ta shekara 8 a jihar Kano. Ba a taɓa yin ta ba, domin an yi watanda da dukiyar mutane, kuma an kwakwashi dukiyar mutane, kuma an yi amfani da dukiyar mutanen nan ba ta inda ta dace ba, ta son zuciya. Amma idan an ce a haka ake so a tafi da siyasar, za mu ringa fito da irin wayannan mutane da wayannan abubuwan ɗaya bayan ɗaya. Ba ma ta magana ma faifan bidiyo ake ba, wannan faifan bidiyo abu ne wanda yake sananne. Akwai badakala kala kala da aka yi da kuɗaɗe da ake bawa mutane umarni duk wata ake ba wasu 'yan lele adadin wasu kuɗaɗe daga wasu ma'aikatu, ake ba su wannan kuɗin, ake ba su haka siddaran kawai. Muna da rahoto akan irin waɗannan, muna da takardu akan irin wannan, mu za mu fito da su 'yan an ci gaba da irin wannan shakiyancin na babu gaira ba dalili da ƙoƙarin kuma taɓa muhibba ta mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf. Ya kamata mu dinga tambaya, me yasa lokacin da kake cikin gwamnati baka yi maganganu ba irin wannan sai bayan da ka fita? A lokacin da kana ciki kenan ba a yi rashin gaskiyar, shi yasa kai shiru, sai da kuma aka kore ka sannan ka fito kana yi. Mutum in yana so ya nuna mana shi cikakken mutum ne mai gaskiya, lokacin da ake yi da kai lokacin ne in ka ga ana abu ba daidai ba za ka fito ka fita ka ce kai ka bari.
Ka daina saboda kaga ana abubuwa na rashin gaskiya, to shine sai kowa ya da cewa eh, lallai wannan mutumin da gaske yake yi kuma yana da gaskiya. Amma lokacin da ake da kai ba ka yi magana ba, sai bayan da aka kore ka sannan za ka zo ka yi magana, to ma'ana kenan dan ba a yi da kai. Kuma shi Alai Baffa Bichi ko Dr. Baffa Bichi, muna kalubalantarsa in yana da hujja da yake cewa an yi badakalar da ta fito waccan gwamnatin, ya fito da ita ya gaya mutane. Shi kuma za mu fito da abubuwan shi ma da yayi.
Sai dai waɗannan kalamai na Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya na zuwa ne a gabar da ahalin siyasar jam'iyyar PDP irin su Aminu Gurgu Mai Fulo ke cewar sun gamsu da rashin iya kamun ludayin gwamnatin Abba, a don haka za su ci gaba da kalubalantar hanyoyin da gwamnatin ke bi wajen sarayar da lalitar talakan da ake mulka.
Yau Allah ya ɗauki al'ummar jihar Kano ya danƙa su a hannun wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani, in ban da propaganda da kama karya da wawure dukiya al'ummar jihar Kano ba bisa ka'ida ba, da ba da kwangiloli na kama karya, Alhaji, ba abin da ake zargin su da su. Ya kamata ka duba gaba ka duba baya. Shugaban gwamnatin da ya tsuguna haifi wannan gwamnatin shine Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da ya tahi kama karyarsa ya ɗauki kuɗin al'ummar jihar Kano ya rubuta Kwankwasiya a makarantu, wai duk gwamnan da ya zo za a gane aikin su, ya mutu ya farko. Allah ya kawo Abdullahi Umar Ganduje, dan Juma da dan Jimmai, da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da shi wajen kama karya ya ebo kuɗin al'ummar jihar Kano miliyan 650 ya ce a goge Kwankwasiyar. Idan baki manta ba su manta ba, Kabiru Alhassan zai iya bani shaida. Yau kana maimaita kuskure a kuskure. Yau motocin da Dr. Malam Ibrahim Shekarau ya siya da tifofi, a ce kun rubuta Kwankwasiya ko kuma Abba Gida Gida. Idan Allah ya kawo gwamna na gaba mai kama karya irin ku, ya ebi kuɗin al'ummar jihar Kano irin wannan maƙudan da ba da kwangiloli da kuka zagi Abdullahi Umar Ganduje cewar a fitar, in aka sa su a ruwa ko a lafiya ko a ilimi, mutanen Kano za su samu sauƙi. Ya ce shi ma a goge, kaga ba daidai ba ne. In aka ji mutum saboda rashin ta ido ko kama karya, wai Abba ya fitar da biliyan 15.6 wai za a biya gratuity. Ne masa addu'a da kansiloli, na ce Allah sa ba irin roman kunnan ko ku kama karya wadda aka yi wa ma'aikata a jihar Kano za a yi wa kansilolin nan ba. Bi misali, a ce an yi approval, duk abin da aka ce an yi approval, ni da na yi gwamnatin malam ya fi kuɗi zama kuɗi, amma ba a iya biyan ma'aikata har zuwa yanzu biliyan 16 da aka ce ba ana jalle ku jalle da su, sai an samu kuɗi daga rabano miliyan 10, miliyan 15, sannan a sallami masu gratuity. To idan da tsautsayi kukan kuwa annan kansilolin da ciyamomin da yawan ku za ku mutu da baƙin ciki, domin ga kuɗin ku na kallo gwamna ya yi approval biliyan 16 can da aka fitar ta gratuity, ba mu san me aka yi da su ba, amma ana iban kuɗi a rabano ana sallaman ma'aikata. Haka ciyamomin nan da kansilolin nan, idan ba mun sa idanu ba, irin wannan kama karya dai za a yi a kai. Saboda haka ina muku addu'a Allah ya kwata muku.
Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, ɗan siyasa daga jam'iyyar PDP. Hakan ce ta sanya ahalin siyasar NNPP Kwankwasiya irin su Alaramma Tukur Ladan ke cewar matakan da gwamnatin ke ɗauka na nuna ƙarara inuwar giginya ce, na nesa ne ke shan daɗi. Ganin yadda wahalar da suka sha amma wasu ke amfanuwa da tsarin gwamnatin Kanan.
Muna son mai dan jan hankali musamman ga mai girma gwamna, lalle kamar irin wannan samina da shi kwamishinan yaɗa labarai ke ta yi a jihar Kano, ya kamata to a duba wannan harka, saboda mu har yanzu saminan da ake ta yi ta ci ta ƙi cinyewa, kuma ba kuma duk da makiya ma ake yin.
Assalamu alaikum lokacin jama'a. Muna murnar haɗuwa da ku a wannan babbar cibiya tamu wacce take haɗawa da kuma sarrafa magunguna bisa koyarwa addinin Musulunci mai suna Murjan.
Binciken da cibiyar mu ta Murjan ta yi ya gano mana cewa da yawan matsalolin da ke damun al'umma, wanda ya haɗa da ciwon mara, yawan mantuwa, ciwon kai, bugun zuciya, zafin jiki da na tafin hannu da tafin kafa. Duk hakan ya faru ne daga illolin da istimna yake haifarwa. Ga masu aure yana haifar musu rashin gamsarwa da kuma saurin inzali, wanda hakan yakan janyo rashin jituwa a tsakanin ma'aurata.
Duba da wannan dalili ne isa cibiyar mu ta Murjan muka yi amfani da hikima da baiwa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bamu. Na haɗa sahihan magunguna wanda wannan maganin zai fitar da dukkanin illolin da ya haifar a jikin ɗan adam, wanda zai magance maka dukkanin illaruran da istimna'i yake jawo maka.
Har wa yau duk a cikin cibiyar mu ta Murjan muna ba da maganin saukan jini. Masu lalurar sun kira mu, mun ba su magani kuma sun samu sauƙi cikin izinin Ubangiji.
Muna sake tunasar da al'umma, musamman waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarrabe su da larura. Allah ya sanar da mu sanin ilimin itatuwa ta hanyar da za a yi amfani da su a sha warke da izinin Allah. Cibiyar Murjan shakundum ce wajen bayar da maganin cutar HIV, wanda wannan magani yake kashe ƙwayoyin cutar da zarar an yi amfani da magungunan. Sannan muna ba da maganin ciwon sanyi, sikila, hawan jini da kuma hanta. Idan Allah Ubangiji ya yassare mana, in Allah ya so za a sha a warke.
Muna ba da taimakon maganin typhoid, malaria, rikicin al'ada na mata, infection da ma dukkan wani matsala da ke damun ku. Insha Allah za mu yi duba akan damuwar ku mu ɗaura ku akan magani. Ga wanda suke so su ziyarce mu, muna nan cikin garin Kano, Tukuntawa Junction ɗin gidan maza, Kadimi Plaza, saman Beni, shago mai namba 10, ma'ana 10B.
Samina nan da yan APC ne da yan PDP, mu yan NNPP Kwankwasi har yanzu ba musamman abin da ake ba.
Baka ganin yayi haka ne domin ya haɗa kan jam'iyyun gaba ɗaya su zama tsintsiya maɗaurin ka?
To an taɓa haɗa kan wani abu a ce a haɗa da wa za a haɗa kai? Ai duk wani abu manyan su ke kalaman ɓatancin nan, ba wani dan rediyo mai wani kalaman ɓatanci a yanzu. Kowa so ke dan samu dan ya samu dan wani abu, musamman mu da muka Allah sa muka da mu aka ci tiri tiri wannan gwamnati Allah kawo ta, amma kuma har yanzu mun zama kiɗan kanajo, ba abin da muka amfana ga wannan gwamnati. An ta samu shekara 3 ne gidan gona a duba wani harka kullum a ce aina an yi ma limamai samina, an yi ma dagatai, an yi ma hakimai. To wannan ƙuri'a gare su duk ba wani limamai da ke da wani ƙuri'a ba, duk wannan su yan tamore ne. Mu ne yan siyasa, alarramomi wata ƙur'ani, mu ne 'yan siyasa, mu muke komi, mu muke can, amma har sai a je a musamina mu ba a samina da alarrama tukula dan ba. Muna mamaki wani abu wallahi.
Kuma waɗanda aka yi wa ba suna daga cikin malamai ba ne waɗanda jihar Kano take alfahari da su?
Ya ba zan shi alfahari ba. Waye yanzu lokacin aka yi ma mai girma shi gwamna mai shi yanzu aka yi mai unkun kolosin, wannan malaman duk me suka yi? Ba kurin su dama su yan bita sai ba ne. Mu ne kurin muka ta bakin ciki, muka ta addu'a Allah dawo da gashi Allah ka mai girma gwamna har yanzu mu samu kuma musamman kamar irin wannan koma APC din da za a yi. Muna sai jan hankali daga mai girma gora dan Allah a koma, amma da sharadi rabo na makamai, to kamar kaso 10 a ba mu kaso 7 mu NNPP Kwankwasiya, saboda wa'ancan duk da jago-jago na ba su da ƙuri'a.
Alaramma Tukur Ladan kenan, ɗan siyasa daga jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Sai dai daga jam'iyyar APC, matasa irin su Sani Lawan Jingau ya ce sun gano akwai waɗanda suka taka rawar gani wajen karkatar da shari'ar gwamna da aka yi a Kano, wanda ta sarayar da damar da Dr. Nasir Yusuf Gawuna ya samu wajen ɗarewa karaga mulkin jihar Kano. Amma dai iya ce suna madakata suna jiran waɗanda suka yi musu zamba cikin aminci don girbar abin da suka shuka.
Allah tabaraka ta'ala ya fara kunyata mana makiyanmu na cikin jam'iyyar mu ta APC, waɗanda suka cutar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, suka cutar da mu masoyansa, suka zamanto alhaƙinai, mazambata, macuta, mayaudara ko makaryata. In cikin mu su ne suka yadda, kamar yadda Abdullahi Sani Rogo da bakinsa ya fito ya gaya wa duniya cewa mutanen cikin mu su suka yadda aka murɗe mana zaɓe, aka juya mana sakamako. To ta Allah ba tasu ba. Nasiru Yusuf Gawuna da Allah ya dogara, da yana da launin zuciya, na tabbatar wannan abin da ya same shi, wallahi da yanzu ya rasa rayuwarsa ko ya rasa lafiyarsa.
Amma misali, su wane ne suka fito har suka taka rawar gani wajen ganin cewar ita shari'a ta ku an canza ta?
Waɗanda muka fito muka taka rawa, duk wanda yake ɗan jam'iyya na halaliya, mu muka yi aikin lillahi billahi. Don haka waɗanda suka cutar Waɗanda suka yi mana wannan cutar da haƙincin, muna nan muna sauraron Abdullahi Sani Rogo, mun tabbata cewa dattijan nan ba zai karya ba.
Su wane ne waɗannan?
Mu dama muna da tsammanin cewa a cikin mu mayaudaran suke, maha'inca. To muna gaya musu duk yaudarar su, duk ƙaryar su, duk ha'inci su, duk zambar su, mun san Nasu Isu Gawuna wankakke ne. Shine mutum ɗaya tilo da in ka ɗauke shi ka san har a gurin Ubangiji kana da abubuwan nagarta wurin faɗa, wurin tabbatansa a matsayin shugaba jagora mai mutunci wanda yake haɗe dukkanin wani sifa da zati da muru'a na shugaba. Muna tare da Nasu Isu Gawuna, ko masu baki da kunu suna so ko ba sa so.
Idan ka ce masu baki da kunu, kana nufin waɗanda suka yi faɗar irin waɗannan kalmomi na baki da kunu tun
Ina magana waɗanda suka yadda aka haɗa baki da su.
Aka shine su wane ne waɗannan suka yi tunda ka ki faɗa su?
Kai, duk mutumin da yadda cewa aka yaudare mu, aka zambace mu, aka cuce mu, ko.
Wane ne da shi nake, ba na tsoron kowa, ba na sha Allah shi ne kawai.
Wataƙila irin waɗannan mutane ba su ne za su iya ƙara ba ku dama a shekarar 2027 ku ƙara yin takara?
Mu Allah Ubangiji a wurinsa muke nema, shi ne zai bamu, in ya bamu ba ɗan da.
Amma akwai sila kuma ko?
Sila ita ce Ubangiji. Mun shigo tsari, muna cikin tsari, muna tada al'umma, kuma jagoran mu za mu ci gaba da tallata shi, ko masu baki da kunu, ko 'yan 419 ɗin siyasa, ko 'yan bumburutun siyasa, 'yan yau da suka shigo sun tallafa mana ko ba su tallafa mana ba.
Honorable Sani Lawan Jingau kenan, ɗan siyasa daga jam'iyyar APC jihar Kano. Sai dai 'yan Kwankwasiya irin su SA na kowa ya ce can ga su gada sun gamsu da ingancin ayyukan da gwamna Abba Kabir Yusuf ke yi wa al'ummar jihar Kano.
Yabawa Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan talakawan jihar Kano, kuma gwamnan al'ummar jihar Kano, kuma abin alfaharin al'ummar jihar Kano, wanda al'ummar jihar Kano suka zama alƙalan kansu, suke ganin irin abubuwa da ake kawo musu babu dare babu rana na ci gaba da dukkanin abubuwan da za a ce yau gashi al'ummar jihar Kano sun rabauta da abubuwa na alkhairi. To, da izinin Allah 2027 maganar Abba ake, maganar Injiniya Abba Kabir Yusuf ake a jihar Kano, domin tun a yanzu an yi walƙiya, al'ummar jihar Kano sun adana ƙuri'unsu rankatakaf guri guda, babu adawa. Duk wannan mutanen da suke kulle-kulle daga Abuja suke ɗaukowa suke kawo shi jihar Kano, suke warware shi domin a samu matsaltsaloli, domin Injiniya Abba Kabir Yusuf ya gaza kawo wa al'ummarsa ayyuka na ci gaba. To, al'ummar jihar Kano sun gane ku, kuma da izinin Allah aniyar ku ta bi ku. Al'ummar jihar Kano ba za su daina yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf ba addu'a babu dare babu rana.
Gwamnatin da aka ce ta ko ina ta gaza batun abubuwan da aka alkawari, ruwan sha gashi babu da sauran matsaloli.
Al'ummar jihar Kano su ne alƙalan kansu, kuma su suke gode wa Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma su suka san inda yake musu ciwo. Yanzu gashi an yi walƙiya, al'ummar jihar Kano suna yabawa da salon kamun ludayin Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma musamman harkar ruwan sha da kaɗako. Ai al'ummar Kano ba a zaune suke ba, suna bibiya, suna ganin yanda a yau kwana 5 kenan Injiniya Abba Kabir Yusuf bai rintsa ba akan harkar ruwan sha. Kuma da izinin Allah ba ma abin da ya shafi harkar ruwan sha ba, duk wata matsala da al'ummar jihar Kano suke da buƙata a warware ta, Injiniya Abba Kabir Yusuf akan hanya yake, kuma ana ƙoƙarin a ga an warware ta, an kawo wa dukkanin abubuwan da za su kawo wa al'ummar jihar Kano mafita da ci gaba a jihar su.
Matashi Saifullahi SA na kowa kenan daga NNPP Kwankwasiya. Sai dai kuma ƙungiyar ci gaban mazaɓar Tudun Murtala da ke yankin karamar hukumar Nasarawa ta ba da sanarwa ƙarƙashin sakataren ƙungiyar Farfesa Muhammad Binyamin Ado, inda yake godiya ga gwamna Abba Kabir Yusuf bisa zuwa mazaɓar Tudun Murtala buɗe aikin hanya wanda ɗan majalisar na tarayya Honorable Hassan Shehu Hussein ya samo wa al'ummar yankin.
Da ban gajiya yanda ya zo ya buɗe wannan aiki, Allah ya tabbatar da wannan aiki kuma ya kammala shi cikin nasara. Kuma godiya ba za ta ƙare ba da ban gajiya sai an yi wa shi mai gayya mai aiki wanda shi ya kawo wannan aiki, wato ɗan majalisar tarayya Hassan Hussein Hash da ya kawo mana wannan aiki. To, al'ummar Tudun Murtala, mun fara ganin ayyukan mai girma ɗan majalisar tarayya, domin wannan titi muhimmi ne, shine kusan jigon hanyar shiga da fita ta wannan unguwa tamu. Babu abin da za mu ce wannan ɗan majalisa sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bashi abin da yake so, domin wayannan abubuwa da wannan titi ya daɗe yana ci mana tuwo a ƙwarya, mun rasa yadda za mu yi da shi. To amma Allah da ya kashi ya mana alkawarin zai zo ya yi shi, kuma ya tabbatar mana cewa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano shi zai zo ya buɗe wannan aiki. To wannan abubuwa sun tabbata, muna godiya, domin Allah ya saka da alkhairi. Sai mai girma gwamna kuma mun sake sa ƙoƙon baranmu a gare shi na wani titi daga Mai Malari zuwa cikin zuwa ya bi gaban sabon asibitin Tudun Murtala da muke tsare za a buɗe mana shi kwanan nan saboda ɗimbin al'umman da suke a wannan unguwa. Sannan kuma mun roƙi mai girma zaɓaɓɓen gwamna, wannan katafariyar mazaɓa tana da mutane masu yawa, amma primary school ɗinmu a ita kaɗai ce wadda ga junior school a gun, kuma ba mu da wata secondary school.
Sakataren ƙungiyar ci gaban mazaɓar Tudun Murtala kenan, Farfesa Muhammad Binyamin Ado.
Batun canja sheka a siyasar jihar Kano dai ya zama ruwan da ragama duniya, inda tsohon ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu a jam'iyyar PDP, Honorable Muhammad Bashir Galadanci Husari, ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar PDP zuwa APC a wani salo kenan na nuna gazawar jam'iyyar PDP a kowane mataki.
Nake amfani da wannan dama sanar da 'yan uwa da masoya da magoya baya, a sakamakon yanayin da muka samu kanmu a cikin jam'iyyar PDP, na aje wannan jam'iyya, na kuma ɗauki jam'iyyar Abdullahi Umar Ganduje, jam'iyyar APC, a ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyya ta APC, a tsohon gwamnan mu Abdullahi Umar Ganduje, da kuma shugabanta na jihar Kano, Alhaji Abdullahi Abbas. Zan yi amfani da wannan dama godewa His Excellency Murtala Sule Garo da ya kai ya yi ƙoƙari na ganin cewa an yi wannan komawa, kuma ya kai ni wajen shi mai girma Abdullahi Umar Ganduje. To ina gode wa 'yan jam'iyya ta magoya bayana, kuma ina gode wa 'yan uwa da abokan arziki. Allah subhanahu wataala ya taimake mu kuma ya taimaki al'ummar mu. Allah subhanahu wataala ya taimaki jihar Kano. Assalamu alaikum warahmatullah.
Honorable Muhammad Bashir Galadanci Husari kenan, sabon ango cikin jam'iyyar APC jihar Kano. Sai dai yana wannan jawabi ne a lokacin da jam'iyyar APC ta dakatar da shugabanta na karamar hukumar Kura, Honorable Muhammad Abdullahi, bisa zargin cin amanar jam'iyya. Cikin sanarwar da kakakin jam'iyyar na Kano Ahmad Aruwa ya fitar, ya ce an ɗauki matakin ne sakamakon rashin biyayya da cin amanar jam'iyya da shugaban jam'iyyar ya yi. Sanarwar ta ce yanzu mataimakin shugaban jam'iyyar APC na yankin karamar hukumar Kura, Malam Nuhu Yusuf, ne zai ci gaba da rukon jam'iyyar zuwa watanni 6 masu zuwa.
A yau 2 ga watan 5 2025, shugabancin jam'iyyar APC a ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar APC Prince Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki, tana sanar da dakatar da shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kura, Muhammad Abdullahi. An dakatar da shi tsawon watanni 6 bisa dalilai na rashin da'a, wadda cikin ikon Allah a nan gaba shugabancin jam'iyya na jiha zai fayyace a matsaloli da kuma irin wannan rashin da'a da shi wannan shugaban karamar hukuma ya nuna. A wannan shugabancin jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki, ta amince da naɗa Malam Nuhu Yusuf, mataimakin shugaban karamar hukumar Kura, wato na jam'iyyar APC, a matsayin shugaban riko tsawon watanni 6 har sai an gama tantance waɗannan abubuwa da suka faru akan shi shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kura, wato Malam Muhammad Abdullahi. Saboda haka daga wannan rana ta 2 ga watan 5 2025, Malam Nuhu Yusuf zai kasance a matsayin shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kura har tsawon watanni 6, har zuwa lokacin da aka gama bincike akan shi wannan wato shugaban jam'iyya wanda aka same shi da waɗannan laifuffuka. Da haka uwar jam'iyyar APC tana jan hankalin dukkanin 'ya'yanta a ko'ina suke da su yi biyayya ga tsari na shugabancin jam'iyya da kuma kawo zaman lafiya a ƙananan hukumominsu.
Honorable Ahmad S. Aruwa kenan, kakakin jam'iyyar APC na jihar Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa huta lafiya.